Mummunan magana kan annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya da ta yi maganan yanda lamari ya zo da rikici dai da sauransu dai, abubuwan da ya hauku yau mun tattauna a kai. Malam ya yi ƙoƙari, Sheikh ya yi ƙoƙari muna bayani yanda wannan lamari yake, ya so mu fahimci shi da kyau yanda ya kamata, yanda aka fanna cikin hadisi da kuma Qur'ani. Shi sa ba zan bata lokaci ba, zai ma malam ya ke ce mai marhaba iso ci gaba da shi. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhaji Afirka, ina ma barka da wannan lokaci.
Barka gade, barka gade.
Ina wa dukkan masu sauraron mu barka da kasancewa da mu a wannan lokaci mai albarka.
Da masha Allah. To, shan ce farko tambaya na, in an ce game da dai abin da ya hauku, farko ina son mu duba kan muhimmancin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin addinin musulunci.
Sallallahu alaihi wasallam.
Farko bari mu duba wannan, bayan haka nan shi mu zo kan ainihin shi abin da ya na'am. Shi sa muka duba, ina so mu kai muna bayani, ya ce muhimmanci, wani irin muhimmanci ko wani irin girma ko kuwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake da shi yake da shi cikin addinin musulunci.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Bismillah.
Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. To, kamar yadda Alhaji Afirka kai tambaya, wannan amsar wannan tambayar kai tsaye idan muna so mu ganta sai mu tafi cikin Alƙur'ani mai girma. Idan muka shiga cikin Alƙur'ani mai girma, a nan ne Allah tabaraka wa ta'ala zai gwada mana cewar wato meye girman da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da shi. Ta yanda idan ka je Ƙur'ani kaga irin yadda Allah ya nuna girman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wani lokacin hankalin halitta ba zai ɗauka ba, sai dai kurum a ji kawai a shiru, amma ba za a gane ba. Wani lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi abu sai Allah ya ce ni ne na yi. An gaisa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce da shi aka gaisa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ɗau ƙasa ya jefa, Allah ya ce shi ne yayi. Wanda suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba daidai ba, in kaga yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake musu ruwan wato azaba da tsinuwa da la'ana a Ƙur'ani, abin sai ya baka mamaki. Yanzu misali Abu Lahab, abin da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga kai tsaye Allah shi ya rama. Tabbat ya da Abi Lahabin wa tabba. Abin da ya faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam irinsa Allah da zatinsa ya jibinci mayarwa da mayar da martani don ba da kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Uwa uba, ba wani aiki da Allah ya ce yana yi sai salati. Salati ne ya ce yana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi, ya ce mala'iku ma suna yi. Muminai aka gayyace su aka ce kuma ku zo ku haɗu a yi wa Annabi Muhammadu salati. Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam idan baya son abu a ransa, baya so, amma ya ɓoye don wani dalili ya ƙi ya faɗa, kaman sahabbai suna mishi wani abu wanda baya jin daɗi haka, amma yana jin nauyin ya faɗa musu. In ya ɓoye ya bari a ransa, Allah zai fito ya faɗa, ya ce ku sahabbai ku daina yin abu kaza, ku daina yi. Kamar sun tambaya su ce to ya Ubangiji me yasa za a ce mu daina yi? Sai Allah ya ce saboda Annabi baya so. Shine kawai dalilin abin nan da kuke, Annabi baya so. To ai bai faɗa mana ba, sai Allah ya ce kunyar ku yake ji, shi yasa ni kuma bana jin kunyar ku, bana kunya faɗar gaskiya. Yanzu misali, abinci ne ake ci a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suke zuwa su ci abinci. Idan suka je cin abinci, sai bayan an ci, kafin abinci ya dahu, sai sahabbai a je gidan manzo Allah sai a zauna ana jiran abinci ya dahu. Idan ya dahu aka kawo aka ci, ba sai a tafi ba, a'a, sai sahabbai su kuma zama sai a ci gaba da hira. To abubuwan nan guda biyu Annabi sallallahu alaihi wasallam baya so. Baya so a zo kafin abinci ya dahu, baya so bayan an gama ci a ci gaba da zama. Ya fi so a bari sai ya dahu a kirawo su su zo su ci. Sannan idan suka ci, suna gama ci su watse, shi ya fi so su yi haka. To amma kuma sahabbai Su kuma ba to Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yana jin nauyi in sun zo ya ce musu a'a, ku tashi ku tafi, bai dahu ba abincin. Ko kuma in an ci abincin an gama sun ta da hira, yana jin nauyin ya ce musu to an gama cin abinci, kowa ya tashi ya tafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jin nauyin ya gaya musu haka, alaihi salatu wassalam. To amma ya aka yi da Allah ya ga haka, sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan nabiyyi illa an yu'zana lakum ila ta'amin ghayra nazirina inahu walakin idza du'itum fadkhulu fa idza da'imtum fantashiru wala musta'anisina li hadith inna zalikum kana yu'dhi an-nabiyya fayastahyi minkum wallahu la yastahyi min al-haq. Allah ya ce ya ku mu'minai, nan da sahabbai ake, daga yau ga wata doka, kar ku ƙara shiga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam har sai an muku izini zuwa cin abinci. Sannan ku ji da kyau, gaira nazirina inahu, abincin nan kada ku wani masu sauraron dahuwar abincin nan, kar ku ƙara zuwa ku ce wai kun zo ne, in an ce me ya kawo ku, ku ce ai abinci ya kusa da ruwa, jira kuke ya dahu a kawo. To daga yau ka a ƙara, in ji Allah. To shikenan, kada ku ƙara jira. To sannan fa iza da'imtum walakin iza du'itum, sai dai in an kira ku fadkulu, ku shigo. Kaga yanzu daga yanzu doka an kafa ta, kada wani ya ƙara zuwa abinci bai dahu ba. Bari ma dai kar ka ƙara zuwa, ka bari sai an zo an kira ka an ce ka zo abinci ya dahu, sannan za ku zo. Shine Allah ya ce walakin idza du'itum fadkhulu, in an kira ku ku shigo, fa idza da'imtum fantashiru, da kun ci abincin kuma ku watse, wala musta'nisina li hadis. Daga yanzu hira bayan an ci abinci Allah ya ce na hana. Sai to me ya faru? Ko tunda dai mun daɗe muna yin abu, muna yi da dadewa, to yanzu kuma kawai an zo an ce mu daina, kaman an sun ce to me ya faru? Sai Allah ya ce inna zalikum kana yu'zin nabiyya, yin ku haka annabi baya so. Ku zo ɗin nan kafin abinci ya dahu, ku zo ba ku zauna ku ci gaba da hira bayan kun ci abinci, annabi baya so. Shine dalili. Kamar sun ce to ai muna tare da annabi sai ko a fuska bai taba nuna mana baya so ba. Kamar sun ce da Allah haka, sai Allah ya ce fa yastahayi minkum, abin da yasa kunyar ku yake ji ne, shi yasa bai gaya muku ba. Yana jin kunyar ku, yana jin nauyi ku zo ya ce ku tafi. To shi ku Allah ba, sai Allah ya ce wallahu la yastahi min al, shi ku Allah baya shayin faɗar gaskiya. Dan haka yanzu gaskiya ce na fito da ita na faɗa, daga yanzu na kafa doka ka ƙara. To yanzu annabin da Allah yake masa wannan sallallahu alaihi wasallam, wani abu da ya ji baya so ya ɓoye a ransa ya bari, amma saboda tsaba kulawar da Allah yake masa ya saukar da wahayi sukutun da guda yana koyawa sahabbai ladabin zama da shi. To wannan ko ya isa ka gane girmansa da darajarsa a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam matsayinsa a gun Allah, Allah bai da halitta kamar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk halittun Allah shine shugaban halitta Allah gabaki ɗaya. Wannan shine girman annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya fi kowane abin halitta. Allah bai yi abin halitta kamar annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Da haka shi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sai ya zamo rahama ne shi ga dukkan talikai. Wanda wannan kaman mun dan ba da abin a dunkule ne dangane da amsar wannan tambayar kafin mu shiga kuma topic din insha Allah Tabaraka wa ta'ala.
Na. To in muka duba kamar da ka faɗi, ka gwada muhimmancin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
In muka duba cikin Qur'ani wayanda sai mu doka su wayanda suka yi wani magana kan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da bai dace ba, wani irin hukunci aka ce a yi musu?
Na'am. Wannan ijma'in malaman musulunci, ijma'in su Imam Malik, Imam Ahmad, Imam Shafi'i, Ishaq bin Rahawihi da su Abu Thaurin da su Sufyanu Thauri da sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wanda suka zo bayan waɗannan manya-manyan maluwa na musulunci sun gamu akan cewar wanda duk ya taɓa darajar annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da zagi na sarihi, ma'ana zagi makururuci wanda ba a karɓan fassara. Akwai magana da ba ta karɓan fassara, an san zagi ne ko? To akwai kuma abin da ake cewa talwihi, shine jirwaye mai kaman wanka, wato kaman hannunka mai sanda, kamar wani zance da zai iya ɗaukan zagi, zai iya ɗaukan wani abu.
Makamancin wannan. To wanda ya yi wannan a janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko a zatinsa maɗaukaki, ko a nasabarsa, ko a da'awarsa, ya yi suka ga wannan abubuwa da aka faɗa, to abinda malamai suka ce kashe shi za a yi. Hukuncinsa a kashe shi ne, shine hukuncinsa. Wannan duka Alƙali Iyad a cikin Ashifa ya bassaɗa jawabi akan haka, ya ba da hujjoji akan haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa an kaso masa Ka'ab ibn al-Ashrafi. Ka'ab ibn al-Ashrafi ɗin nan wato yana taɓa darajar Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, yana yin suka, yana taɓa darajar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa aka kaso shi, kashe shi aka. Saboda haka akwai sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, makaho ne, baya gani, yana da kuyanga, baiwa kenan, da ya saɗaka da ita, ma'ana yake kusantar ta, har ta yi ciki, har ta zama ummul walada. Saboda haka sai ta zamo tana sakin baki ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana hana ta, tana yi yana hana ta, tana yi yana hana ta. Ran nan da ta yi, ya lalube ta da daddare, ya ji ina take, tace, ya kira ta, tace ga ta nan, ashe ya riƙe makami. Saboda haka ya lalube ta, ya sossoka mata, ya kashe ta. Saboda haka washe gari aka zo aka gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da wane yayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yasa aka kira shi, me yasa yayi? Yace ya Rasulullah alaihi salatu wasallam, tana sakin harshe ne ga janabinka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ala ishhadu anna damaha hadarun aw kama qala alaihi manzo Allah ya ce na'am, ku saurara, ku sani wannan an kashe banza, an kashe banza, jininta ya halatta, an kashe banza, ba abin da za a yi. Saboda haka hukuncin musulunci akan wanda ya yi suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shine a kashe shi, shine kisa. Ala ayyi halin, ban sani ba, ba mamaki. To mu je tambaya ta gaba.
Na'am, tambaya na kuma ne.
Na'am.
Abin da ya hauku daga, ya ke ce mai Sokoto kenan ko?
Na'am.
Na'am. Da ana so kai muna bayani kadan ainihin me ya hauku, saboda kowa da shi maganan da yake yi a kai, ainihin me ya hauku, kamar ya aka yi har aka kai inda aka kai na.
To abin da ya faru, wato ban da shi direct ni daga abin da abin, sai dai wa'anda na aminta da su, wanda suka bibiya al'amarin, wanda muka tattauna da su akan mas'alar. Ban iya bari kunne na ya ji abin da ta yi ba, ita wadda ake magananta. Amma dai wanda na aminta da su, wanda abu ma ba ma wanda na aminta ba, abu ma ya zamo in a musulunci, in abu ya zama wasu jama'ar da ba zai yiwu su haɗu akan ƙarya ba suka tabbatar da al'amari, kawai ya zama karɓaɓɓe, ba wani maganan wani tuhuma ko wani waye. Saboda haka jama'a na musulmi da yawa sun tabbatar da abin da ta yi abu ne ta yi wanda yake na taɓa darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam a voice note a irin group ɗin nan na group. To group ɗin irin na WhatsApp, yawwa, irin na group na WhatsApp ba. To a group ɗin cakuɗe ne da musulmi da fuskan a harkan groups ɗin nan na WhatsApp. Muna fatan ƴan uwa masu bin mu su yi ƙoƙari su gyara irin wannan al'amuran don toshe kafar faruwa al'amura irin wannan. Yanzu za a zo a buɗe group, specific group ne aka buɗe shi don business, tattauna wani kasuwanci da ake yi a wani guri. Don haka aka buɗe group ɗin. To kuma kawai sai kaga wani yana sako abin da ya shafi abin da bai da alaƙa da abin da aka buɗe group ɗin dan shi. Wannan yakan kawo rikici, yakan kawo conflict tsakanin wanda suke cikin group ɗin. Me yasa? Saboda group ɗin ya haɗa mabambantan mutane da mabambantan aƙidu, ba mamaki ma da mabambantan addinai. To sai ka ɗauko wani abu wanda shi wanda yake cikin wancan aƙida, ko kaman kana masa, kaman kana wani sukansa ne, ko kana kai mishi hari ne dan yayi magana ko wani abu makamancin wannan, sai ya zama an samar da rikici a cikin wannan group ɗin. Da wannan ne nake kiran ƴan uwanmu musulmi, dan Allah su dinga kula. Idan aka ce wannan group ne na school, university ko kwaleji ko wasu makarantu dai wanda ya haɗa musulmi da wanda ba musulmi ba a cikin group ɗin, to da Allah a tsauci tura karatuka ko wani abu da ya shafi addini, a yi iya abin da aka buɗe group ɗin, tattauna batun assignment ne da jarrabawa da wani abubuwa da ya shafi makaranta, za a yi lacca ƙarfe kaza, an canza lacca, to a tattauna wannan, a tsaya iya nan. Group ɗin da aka buɗe dan addinai dan waye, to a yi wannan. Na ji cewan wani abu ne aka tura cikin group ɗin wanda yake related da addini. Wannan kamar shine dalilin da yasa ita kuma ta fito a cikin maganganun da ta yi har ta faɗa la'ananniya, ta yi wannan abin da ta yi na taɓa janabi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda da ta yi wannan, su kuma wanda suka ji, wanda suke wannan group suka ji abin da ta yi, abin ya fita. Saboda haka su kuma ƴan uwa masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ga ba za su iya barin wannan al'amari ba, domin abu ne da suna ganin in sun bawa hukuma, hukuma ana jan kafa irin al'amura irin wayannan. A baya Najeriya ana ganin hukumar Najeriya sai a yi ta jan kafa, a yi ta jan kafa akan al'amura, wanda kullum abin da maluman mu suke faɗa kenan, kamar Maulana Professor Ibrahim Ahmad Maqari yana faɗa cewar wato idan hukuma ba ta yi abin da ya dace ba na ɗaukan doka, to mutane za su dinga ɗaukan doka a hannunsu. Saboda haka su kuma mutane kawai suka far mata, suka je suka hallaka ta, kuma suka ƙona ta. Saboda haka wannan abu shi ya faru. Wannan abu shine abin yawa, ita ce wannan yarinyan ba, ita ce wadda ta yi wannan al'amari. Saboda haka wannan abu da ya faru, shikenan kuma sai duniya ta ɗauka, sai zama na ana samun comment daban-daban. Su wanda suke addinin Kirista su kansu suka yi comment daban-daban. Akwai waɗanda suke ganin cewa abin da ta yi ɗin, suka nuna sun yi Allah wadai da shi, ba daidai ba ne ba, abin da ta yi ba daidai ba ne ba. Saboda haka suka yi Allah wadai da abin da ta yi, suka nuna cewa bai dace ba. Akwai wanda kuma suke ganin cewa a'a, su wanda wannan abin da aka yi mata, matasan da suka yi mata wannan abu su ne ba su yi daidai ba, suka tsaya iya nan suka yi magana. A cikin musulmi ma aka sami irin wannan abin al'ajabi. Abin mamaki shine fadar sarkin musulmi ta fitar da wata takarda, wadda wannan takardar ba a ga cewar an yi Allah wadai da abin da wannan ita la'ananniya ta yi, wannan kafira ba, domin ba wani addini da ya yarda da a zagi annabi. Yawwa, har Kiristanci din bai yarda da a taɓa wani annabi ba, ba wannan. Ko mu musulunci ba a yarda a taɓa wani annabi na kowace al'umma ba. La nufarriqu baina ahadin minhum. Ba a yadda mu raba tsakanin ɗaya daga cikin annabawa ba. Duk annabawa Allah ya ce mu imani da su, mu yadda da su. Da haka sai aka samu ita wannan fadar sarkin musulmi ta fitar da takarda, ko ba ta yi Allah wadai da abin da wannan la'ananniya ta yi ba. Bari ma dai kawai tana cewa za a nemi waɗanda suka yi mata wannan abu, za a ɗau mataki. To gaskiya wannan abu da aka samu shine ya ƙara harzuƙa 'yan uwa, har wasu suka fito zanga-zanga akan cewar 'yan uwa da aka kama masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lallai lallai ai sai an sako su, domin abin da suka yi din daidai suka yi, ba laifi suka yi ba. Da haka dole dole a sako su, wanda wannan ya sa har aka yi zanga-zanga, kuma har ma aka dinga nuna wani a social media, na gani wanda da aka dinga nuna hotonsa cewar a wannan zanga-zanga ya sami shahada, ma'ana an harbe shi a cikin wannan zanga-zangar, ya yi shahada. To da haka wannan abu ya ƙara wa al'amarin yamutsewa, har ta kai su Sokoto sun saka curfew na awa 24, ma'ana dai an hana fita da shiga, shiga da fita, aka ce ba mai shiga ba mai fita awa 24. Kuma bayan nan aka sassauta dokar, al'amura suka dawo kaman yanda suke yanzu. Wannan shine abin da na samu daga wanda na ji da kuma wanda na bibiya a kafafen sadarwa na social media.
Na'am. Albishirin ku masu saurare, kamar da kuka sani, kuna tare da mu ne daga kan Africa TV da kuma Alhaji Africa da kuma kan YouTube kan Tanko FM. Kuma muna tare da malamin mu Sheikh Abbas Sadauki, muke tattaunawa da shi daga Nigeria. Muna batun girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma wannan mummunan abin da ya hauku daga Sokoto, ƙasar Nigeria. Na'am, tambayan da wani ke da shi ne da mutane ke tambaya da ya cima wasu tuwo a kwarya shi ne mai suna tambaya cewa kamar in Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da rai yau, she aka yi mai wannan zagi, tambayan su ne ya yarda a je a yi ma mai shi kisa kamar yadda aka yi?
To, abin da yake akwai shine, idan ai Annabi sallallahu alaihi wasallam addininsa ai yana nan. Tunda addininsa yana nan, Qur'ani da hadisi, ai manzo Allah yana nan sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka abin da za a yi aiki da shi, Qur'ani za a duba da hadisi. Saboda haka abin da Qur'ani da hadisi yayi, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi zai yi, daman shi ya zo da Alqur'ani daga wajen Allah, kuma yayi sharhin Alqur'ani da hadisansa. Saboda haka wannan hukuncin da aka yi mata gun Allah da gun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine hukunci. Shine hukunci, dama kisa ne a kanta. Abin da yake akwai kawai, shi kisan hukuma ce za ta ɗau gaɓarar yinsa, ba su wato ɗaiɗaiwan mutane ba. Hukuma ce za ta ɗau nauyin yi. A lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yana nan sallallahu alaihi wasallam, to shine za a ji daga gare shi. Idan kuma an yi, an zartar da hukunci, to za a ji daga gare shi, shin abin nan yayi ko bai ba. In ya ce yayi, to gaba ma haka za a ci gaba da yi. Idan ya ce bai yi ba, to kuma shikenan, sai a daina daga wannan wanda aka yi ba daidai ba ne, gaba kuma sai a ci gaba da yi. Da haka kisan da aka yi mata shine daidai. Abin da kawai yake akwai shine hukuma ita ce ya kamata ta yi mata wannan kisan. Hukuma ita ce ya kamata ta yi mata wannan kisan, ba ɗaiɗaiwan mutane ba. Kawai sai dai in an ce to me yasa ɗaiɗaiwan mutane suka yi mata, shine sai mu ce Najeriya ne hukumar ba ta tsayawa ta yi abin da ya kamata. Idan hukuma suka gyaru, suna tsayawa suna yin abin da ya kamata, to ɗaiɗaiwan mutane in sun ji an yi wannan abun, kawai za su danƙa ne. Idan suka danƙa, za su je su kai wa hukuma su ce ga laifin da wane. Ita kuma hukuma sai ta bincika, in ta bincika ta tabbatar da gaskiyar abin, to sai ta tsayar da nuna wa al'umma cewa hukuncin abin da aka tuhumi ko aka zargi wane ko wance da yi, mun yi bincike mun tabbatar yayi, kuma hukuncin da yake kansa kaza ne, kuma ran kaza ga watan kaza za a zartar da wannan hukuncin. Saboda haka ranar nan tana zuwa sai a ga hukuma ta sanar cewa an zartarwa da wannan da ya wannan laifin hukuncin da aka yi masa. To in aka yi wannan ɗaya, biyu, uku, za a ga jama'a ba ruwansu da wani ɗaukan doka a hannu. Kowanne da ya yi ƙoƙari zai yi a kai wa hukuma a ce ga abin da ta yi, hukuma ta bincika. To matsalar mu Najeriya ba sa ɗaukan hukuncin. In an kama sai ka ji wannan ƙungiya ta shigo, wata ƙungiya ce human right, wace ce, ƙungiyar mene, ƙungiyar waye, sai su shigo su kane kane, ba za a zartar da wannan hukuncin ba. To wannan shine dalili, amma hukuncin da aka mata shine daidai a musulunci. Qur'ani haka ya nuna, kuma hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na waccan da mijin, wato mai gidanta ya kashe ta bai waccan, Annabi sai ya ce jininta hadarun ne. Shine abin da yake tabbaci a musulunci.
Na'am. To, sai ce har wa yau dai kuna sauraron mu kan Africa TV. Barka da shigowa Rams wasa-wasa, na muku barka da shigowa. Tambaya na kuma da nake da shi ne.
Na'am.
Wasu sun yi magana, wasu malamai da dai wasu dai manya da sun yi magana cewa kamar Nigeria ba kasan musulmai ba ne. Official, ba sa kamar officially kamar kasan musulmai ba ne.
Haka
Ma'ana akwai addinoni daban-daban da ƙasar Najeriya. Shi yasa tun da ba ƙasar musulmai ba ne, me ke nuna cewa kamar mu musulmai sun yi su doki matakin kansu su yi abin da suka yi ma ita yarinyar?
Haka ne. Babu shakka Najeriya ƙasa ce da take bin tsarin constitution. Wanda wannan constitution ɗin shine wanda gwamnatin federaliya ta Najeriya take bi. Kuma a gun gwamnati wannan dokar ita ce doka. To amma shi wannan yankin da aka yi wannan al'amari, yanki ne da ake tsaida shari'ar musulunci a gurin. Wato yankin arewa kenan. Duka arewa ta yamma ɗin nan, su Zamfara, Sokoto, har zuwa mu nan Kano, duka wannan jihohi an tsaida shari'ar musulunci a cikin waɗannan jihohi. Kuma jihohi ne wanda wato kusan 90 da wani abu bisa ɗari musulmi ne suke zaune tun shekaru aru-aru da suka wuce a baya.
Saboda haka kuma shi wannan issue ɗin da ta yi, ba fa wai ita kaɗai ba, ko da musulmi ne ya abin da ta yi fa, haka za a yi masa. Ba issue ne tsakanin Kirista da musulmi ba, a'a, issue ne da wato jallayi ne da kowaye ya keta shi, abin da za a masa kenan. Ba batun Kirista, ba batun pagan, ba batun kowaye. In ya ƙetare layin nan, abin da za a mishi kenan. A tsarin da aka tsara mu zauna shine mu zauna lafiya da juna, mu kiyaye mutuncinsu, su kiyaye mana mutuncinmu. Mu tsarin da musulunci ya ɗora mu kenan. A musulunci ta yi ko gunki ma kaka zagawa mutane masu bautar gunki, dan kada su ma in sun tashi rabawa su kuma su yi zagi su raba ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah aduwan bighairi ilm. An umarce mu da mu zauna lafiya da su, su yi addinin su, mu yi addinin mu. Kada mu wato su ci mutun, su taɓa muƙaddasat ɗinmu, wato abubuwan da suke tsarkaka a gurinmu wanda suke jallayi ne. Ya ga ko duk jallayin mu Allah, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kada a taɓa mana annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To babu yanda za a yi ka ƙetare wannan layin, saboda shi wannan layi ba wai ita ba ne, kowaye ma ya ƙetara shi, abin da za a mishi kenan. Saboda haka babu batun cewar officially ƙasar ba ta musulmi ba ce ko, amma dai inda aka yi abin guri ne da dandazon musulmi ne suke zaune a garin. Bari ma dai wato jihadin mujaddadi na yankin nan gaba ɗaya nan ce cibiyar, wato ina nufin Sheikh Usman bin Fodi radiyallahu anhu, jihar Sokoto. Saboda haka a nan ne cibiyar da aka jaddada addinin musulunci a ƙasar Hausa, a arewacin Najeriya. Saboda haka ba yadda za a yi a zo a yi wannan ya zama kuma abin da zai tafi haka kawai a ƙyale. A'a, ba zai yiwu ba gaskiya. Wannan shine dalili. Ba yadda za a zo a yankin musulmi a yi wannan abin ya zama musulmi sun zura hannu sun ɗauke hannunsu. Kamar yadda ka faɗa, malamai suka yi ta maganganu akan haka, cewan in abin da aka mata babban laifi ne, ita kuma abin da ta yi to mafi girman laifi ne, nata ya fi abin da ta yi.
Ka yi magana cewa kamar ko musulmi ya yi wannan magana, ya yi mummunan magana game da annabi mu, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kamata a yi mai kisa kamar yadda aka yi mai ita yariya. To, wasu kuma na nuna cewa akwai malamai da muke gani kan social media da suke wasu mummunan maganganu haka nan da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To shi wasu ke cewa me yasa ba mu ji kaman an bi su, an yi musu wani abu haka nan, ko an yi fada da su kan batun magana, mummunan maganar da suke yi? Domin akwai malaman da ke an kawo batun annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai su yadda magana. Daga wani ma ya magana ma cewa kama ko wani malami ma da ya magana cewa kamar shi maulidin da ake yi ma na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce wai dan Daudu ma ya fi wannan maulidi.
Subhanallah.
Ya gani. Wannan da mai ce zai magana hakan ga bayan maganganu dai ne sai aka yi shiru. Shi mai shi ke tambaya, to akwai malaman da ke irin mummunan magana haka nan, amma inda wani Christian ya zo wani magana da yanzu aka an bi mai shi a taya mai shi kisa. Sai ka ce sai muka duba ba muna zaba ba ne ko dai
ya abin yake ne?
Ya zama kamar ana zaba, shi sa tambayan mai shi ne, me yasa ba ma kowa ake zaba a ce don ga tambaya na ke.
Na fahimci tambayar sosai da sosai. A wato shi batun maulidi da aka ba da misali da shi, maulidi wani abu ne da ake saɓani a kansa tsakanin wanda suke cewa za a yi da kuma wanda suke ganin cewa ba za a yi ba. Saɓani ne, kuma kowanne da abin da yake riƙa yake ganin hujjarsa ce. Masu maulidi suna da hujjoji da suke ganin sun riƙa wanda suke tabbatar musu da cewa za su yi maulidi, domin maulidi a irin yadda ake yin sa ɗin nan, watan Rabiul Awwal ya zo, a tara jama'a, a yi sabon tufafi, A dafa abinci, a yi kasidu da waye, wani abu ne da a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a irin wannan sifar ba a yi shi ba da irin wannan sifa ɗin. Saboda haka sai daga baya ne ake raya wannan darare. To a cikin wanda suke fahimtar biɗa da cewa duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ba, sahabbai ba su yi ba, shine biɗa. To da wannan hanyar sai suka shigar da maulidi, suka ce shi ma biɗa ne, duk da kuskure suka yi, ba daidai ba ne ba. Iya cewan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ba, sahabbai ba su ba, shine biɗa. To yau ba wanda ya fita daga cikin haɗawa biɗa ɗin nan, su ma suna nan cikin bid'o'in tsamo tsamo. To amma tare da cewan duk da haka akwai abin da suke ɗan fakewa da shi, suke ganin cewan za su kai hari ga maulidi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To faɗansa waccan kalmar ga maulidi bata kai a ce za a yanke masa hukunci ko a yi masa wani hukunci na kisa ko na waye ba. Saboda me? Saboda shi maulidi ɗin ijtihadi ne na malamai da aka yi, aka kalli istinbadi Qur'ani da hadisi, aka duba wasu ayoyi da hadisai, ake yin maulidi din. To wani kuma ya iya fahimto saɓanin abin da masu maulidi suka fahimto. Da haka maulidi bai kai abin da aka yi ittifaqi a kansa da wanda ya musa shi za a ce kisa ne a kan shi ba. Ina fata an fahimta. Amma batun yin zagi directly na taɓa darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam directly, ko yin wata magana da take nuna wulaƙanta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana ƙasƙanta darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan malamai suka ce ba wani ɗaga ƙafa, kawai a kashe mutum. Misali, shi Ka'ab bin al-Ashrafi da ne maganan shi ɗazu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa a kaso shi, ba Yahudi ne. Da aka kaso shi, wata rana Sayyidina Ali lokacin hilafansa yana zaune, sai wani taye ai kisan da aka yi wa Ka'ab bin al-Ashrafi akwai yaudara a ciki. Sayyidina Ali ya ce a kashe shi. Faɗansa haka da Sayyidina Ali ya ce a kashe shi. Saboda me? Wannan zagi ne, sakin baki ne ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin ita wannan yaudarar ya jingina ta ne, wal iyazu billah, ga janabi mai girma. Dan kisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya ce a je ayi. Kaga sai ya zo ya ce ai akwai yaudara a ciki. Kaga ya jingina yaudara ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wal iyazu billah. Da haka sai na Ali ya ce a kashe shi, ba wani jira, ya ce a kashe shi, kuma aka kashe shi. Da haka akwai abin da yake sarihi, ko musulmi ne wallahi ba zai sha ba, sai dai ya gudu ya koma wata maɓoya, ya je ya rayuwa a inda ba wanda za su ɗau mataki a kan shi. Amma muddin ya yi wannan abin, wallahi shi ma ya san rayuwa ba za ta yiwu ya yi yawo yadda yake so musulmi su ƙyale shi haka kawai ba, ba zai yiwu ba. Saboda haka nan ba musulmi ba abu, ya danganta da abin da mutum ya faɗa. Idan abin da mutum ya faɗa irin waɗannan ne, kaman ko taɓa maulidi ko wata mas'ala da yake ganin cewa ya fahimto ta a cikin hadisai, yake ganin a gurɓatacciyar fahimtarsa haka abin yake, yake dogara da wannan fahimtar tasa na gajen kafa hukunci, to irin wannan bai kai wanda zai zo ya irin waɗannan abubuwan wanda suke na wato zagi wanda ba zai karɓi tawili ba. Wala Allah wannan ne dalilin da yasa zaka ga cewa wasu malaman suna yin wasu maganganun ana ƙyale su, ko da yake za a ga cewa kaman a zahiri abin ya taɓa daraja Annabi sallallahu alaihi wasallam ga muminai masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To illa iyaka zaka ga akwai wani abu da ya fake da shi, ko da da gurɓatacciyar fahimta ce, ko a Qur'ani ko a hadisi, ya gina jawabin nasa akan wannan. To ya danganta malamai su duba su gani abin da ya gina jawabin nasa a kai, shin abin zai ɗau wannan fassara ko ba zai ɗauka ba? To shine sai ga a ga cewa to an ɗau mataki ko ba a ɗau mataki a kansa ba.
Na mun gode ƙwarai. To albishirin ku, kamar yadda kuka sani, kuna tare da mu daga nan kan Africa TV, kuma muna tare da mu Sheikh Abbas Sadauki, muka tattauna da shi daga ƙasar Najeriya kan batun girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma abin da ya hauku daga Sokoto, ƙasar Najeriya, da aka kashe ita yariyan kan batun wani mummunan magana da ta yi kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ku ya muna waya, number na kan screen, 6145982 714. Duk wanda ke son su yi muna waya, ku muna waya kan wannan. To Kamin dai mu fara duka wannan waya. Tambaya da nake da shi ne, kuka duba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Lokacin da yake rayuwa ya yi magana so da yawa, ya magana cewa kamar ya kamata mu dinga hankuri.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce wai inna Allahu ma'as sabirin, ma'ana duk wanda ke hankuri na tare da Allah, ko ba haka ba ne?
Haka yake, ayar Qur'ani ce, inna Allaha ma'as sabirin.
Kuma lokacin shi kuma akwai lokacin da wani ya zo cikin masallaci, cikin hadisi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya zo masallaci, ya zo ya cire wandon shi ya yi boli cikin masallaci, da aka bi shi za a buga, sai Annabi ya ce a yi hankuri kar a buga shi. Shin wani ke nuna cewa kamar irin wannan hankuri da Annabi ya nuna, ina so ya duba wannan da kuma abin da ya hankuri yanzu, cewa kuma me yasa musulmai ba su yi hankuri tunda kowane lokaci ana cin mai hankuri? Na tambaya.
Ai ba a haɗi ne ai da yin fitsari a masallaci da kuma yin suka, sakin baki ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai daban-daban ne.
Haka ne.
Ai ba haɗi. Ai nan gurin wato zaman lafiya, wanda ya wannan abun kawai a kashe shi shine abin da addini ya ce. Martaba ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam wata martaba ce ta Allah Maɗaukakin sarki wadda baya bari a kai hari ga wannan martaba ko ƙaƙa. In an taɓa ta kuma, abin da Allah yake so a yi kenan, a tsarkake ƙasa daga wanda yi. Zaka ji malamai suna cewa a kashe mutum ka a karɓi tubansa. Abinda dai kawai nake so in faɗa, wannan tambayar ta tuno min da shi, da shi na so in fara, amma wannan tambayar ta tuno min da shi.
Bismillah.
Abinda nake so in faɗa shine wata magana ce da Professor Ibrahim Ahmad Makariyai, malamin mu kenan, akan cewa mu musulmi mu yi ƙoƙari mu kwaikwaita ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a dinga ganin su a cikin aikinmu. Su abokanan zaman mu Kiristoci da shauran masu addinai su ga muna kwaikwaita wannan ɗabi'un, to sai su ga Annabi a jikinmu sallallahu alaihi wasallam, su gan shi a ɗabi'unmu. In muna so mu ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kariya, to da farko mu fara kyautata halayenmu. Kada mu yi mu'amala da Kiristoci su gan mu da cin amana, su gan mu da ƙarya, su gan mu da zamba, su ga cewan abin da suke yi na saɓo mu ma muna yi. A je guri club wajen shan giya da rawa, kai ma musulmi ka zo. To fa su a gunsu ba su da lokacin da za su zo ana tafsiri da azumi, su buɗe tafsiri su ji yaya musulunci yake, yaya Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Ba su da wannan lokacin. Ba su da lokacin da malami yana wa'azi su buɗe su ji yaya al'amarin yake. Ba su da wannan lokacin. A ina za su ga annabinmu sallallahu alaihi wasallam? Shine a mu'amalar mu. Mu'amalar mu da za mu yi, a ita za su ga annabinmu sallallahu alaihi wasallam. In suka koma gefe sai su ce, "Ah, lallai musulunci addinin mu'amala ne, addini ne mai kyakkyawar ɗabi'a." Da haka musulunci abin da ya nuna mana kenan, mu yi mu'amala da su kyakkyawan mu'amala ta yanda za su ga mu'amalar mu, su ga cewa a mu kanmu, to ina ga kuma annabinmu, wayannan mabiyansa suna wannan kyakkyawar ɗabi'a, to ina ga kuma shi annabin da ya zo da wannan ɗabi'un da ya koya musu suke yin wannan. Kaga da za musulmi za mu tsaya da wannan al'amura, da za mu ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kariya ta wannan fiye da kowace, ba sai an kai ga cewa sai an zo ana yin kisa ba. Su ma ba su kai su yi maganan ba. Shi Maulana Prof ya ba da wani misali, ya ce a Jos shekara 50 baya da suka wuce, idan Kirista mace ta ɗauko kaya sai ta ji ana kiran sallah, to ba za ta wuce ba, sai ta tsaya don girmama musulmi. Sai ta tsaya cak, komai nauyin kayan nan za ta tsaya ta ba su a kanta, sai an gama kiran sallah sannan sai ta wuce, saboda girmama musulmi da musulunci. To yanzu me yasa al'amuran suka canja? Kaga ashe mu ne muka canja, muka canja ɗabi'un mu, halayen mu suka zama wasu iri. Yanzu idan na maka misali, ƙasar mu Najeriya, masu mulki, ka ji yadda za a ce wane ya saci miliyan kaza kuma musulmi ne, da sunan musulmi ya saci biliyan kaza, ana tuhuman shi an kai shi kotu da ya saci biliyan kaza, ana kaza. To yanzu wannan kuma ina musuluncin?
Kaga da ɗabi'un da suke ganin mu kenan, sai su ga cewa to wannan ne ɗabi'a, sai su hukunta mu da wannan ɗabi'a. Da muna ɗabi'u masu kyau wanda musuluncin ya zo mana da su, sai kaga shi yasa da yawa ai ku a Turai kuke, kuna ganin masu bincike wanda za su je su bi diddigi a musulunci, su ɗauko Ƙur'ani su yi research a kai ko hadisa annabi, sai kaga ƙarshe sun buge da shiga musulunci. Masu binciken nan akan musulunci, sai ƙarshe daga ƙarshe sai ga kawai sun musulunta. Me yasa? Da ba su kai hannunsu kan abun ba, kawai suna kallon musulunci ne a jikin musulmai. Halayyar da musulmai suka nuna musu sai su ce ita ce musulunci. Da haka wannan 'yan terrorist da ake faɗa, 'yan ta'adda masu Allahu Akbar su tada bom, waye waye, kaga wasu Turawa su ba su je sun yi bincike sun gaya musulunci yake ba, abinda suke gani kai wannan su ne musulmai, kuma abinda musulunci yake koya kenan. Da haka sai suke ƙyanƙyamin musulunci, suke ƙyanƙyamin musulmai. To da haka abinda za mu kula lallai haƙuri ana nema, kyakkyawan mu'amala mi Allah ya ce la yanhakumullahu allazina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min an tabarruhum wa tuqsidu ilayhim. Wanda ba su yaƙe ku ba, wanda ba su hana ku addinin ku ba, wanda ba su fitar da ku daga gidajen ku ba, Allah bai hana ku zauna lafiya ku yi musu kirki, ku kyautata musu ba, ku yi musu adalci. Allah ya ce ban hana ku ba, ku zauna lafiya, kai ku ci abincin su, su ci abincin ku, ba komai. Al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. Abincin su ya halatta ku ci, abincin ku ya halatta su ci, har ma aka halatta mana auratayya tsakanin mu da su. Duk dan me? Dan a zauna lafiya, a yi mu'amala mai kyau. To mu musulmi muna da kusuri, mun takaita wajen nuna ɗabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a aikace, wanda ya sa su Kiristoci ɗin da wanda suke masu addinai daban-daban suke ganin cewa to ai wannan musulunci, in dai wannan ne musulunci, ashe kaza kaza, sai hakan ya sa musu kiyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ta kai suna fito da irin abubuwan da suke fitowa da su, wal iyazu billah.
To, shan ce har wayo da kuna sauraron mu kan Africa TV. Ni ne naku Alhaji Africa, nake gabatar muku da wannan shiri. Ina tare da mai martaba Shehu Abbas Hussaini Sadauki daga ƙasar Najeriya. Muna tattaunawa kan batun girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma wani mummunan abu da ya hauku daga ƙasar Najeriya, mun tattaunawa da kai. Na kai magana sosai, kace ya kamata tarbiyyar mu nuna tarbiyyar musulunci yadda za mutane su yi kwaikwayo da ko su yi kwadayin musulunci saboda suka ga irin tarbiyyar da muke da shi. Na tambaya na kuma ne, akwai wasu kuma da ke maganganu ko kuwa zantuttukan da ke jawo irin mummunan maganan da Kiristiya ko kuma wanda ba su kishin addinin musulunci, sai ya sa su zo su yi muna wannan ya ka ce mummunan magana, saboda wasu wani muke jawo abu. Kusa wani irin shawara za ka ba irin wannan mutane da wannan na kaga ya je wani magana sai je jawo ya bar a yi muna wannan mummunan magana ga annabi da bai kamata a yi. Shi yasa wani irin shawara kake da shi kan wannan?
Wallahi wannan abu ne wanda yake muhimmi. Kamar yadda na faɗa cewa in muna so wasu su san annabinmu sallallahu alaihi wasallam, to mu kwaikwayi ɗabi'arsa tare da su a mu'amalanmu, ba yi mun wahalar da kanmu ba. Ba sai kai ta faɗan ka je wajen wanda ka ce za ka faɗa mai darajar annabi ko kai wani abu wanda zai jawo shi kuma ya ji haushi, wanda dama annabi ya hana haka. Ya ce la tufaddiluni alal anbiya, kada ku dinga cewa na fi annabawa. A lokacin annabi sai yana nuna cewa kada a dinga yi ta hanyar musu da jayayya. Ka je da Kirista da kai musulmi, Kirista kana cewa ai annabi sai ya fi annabi Isa, haka ne, annabi sai ya fi annabi Isa, amma annabi ya hana a yi abin ta hanyar jayayya. Ya je ya riƙe abinsa, kai ma ka je ka riƙe naka. Ka ƙoƙari ka masala ɗabi'un musulunci, wannan sai ya sa ya ga musulunci har Allah ya sa ya yi sha'awa. Dan haka ne fa musulunci a cikin mutum takwas da ya ce a bawa zakka, musulunci ya ce a bawa su ma wa'annan almu'allafati qulubuhum, wanda ba musulmi ba ne, kana so ka ja hankalinsa dan ya ga alherin musulunci, ka ɗau wani kuɗi ya ce wannan menene ka bani, ya ce ai musulunci ne, ya ce duk shekara mu dinga fidda kuɗi, kuma a cikin mutum takwas da ya ce mu bawa har da ku ya ce mu baku kuma. To me aka yi dan wannan? Dan jan hankalinsu zuwa musulunci. Yanzu misali, a ɗaya daga cikin fejika na 'yan uwanka na social media, akwai wadda ta musulunta.
A hannuna, alhamdulillah. Sunanta Rabi'a. Ta karɓi musulunci na Rabi'a. Na manta wancan sunanta na Kiristanci din, yana da wahala, na manta shi. To amma dai sunan da ta sa na musulunci Rabi'a. Abin da ya sa na kawo wannan misali, mijinta musulmi ne, Alhaji Afirka, mijinta musulmi ne, ita kuma Kirista ce. Da ya aure ta sai ce ba zan takura ki shiga musulunci ba, ki saki jikinki, sai in ke da kanki da ra'ayin kanki kika yi niyya kika ce za ki shiga, sai ki shiga, amma ba zan takura ki ba. In za ki yi addinin ki ki yi, ni ma in yi nawa. Aure kuma ya haɗa mu, addini na ya halatta min aure ki. Da haka ki yi addinin ki na Kiristanci, ni kuma in yi musulunci. Ba ruwana, ba zan taɓa cewa ki shigo musulunci ba, ba zan takura miki ba, kan ma ki ta da hankalinki. Ta ce to. Suka yadda suka yi aure a haka. Wallahi Alhaji Afirka, wata 6 da auren ta musulunta da kanta.
Masha Allah.
Wata 6 da auren. Abinda zai baka sha'awa, da ta zo musulunta, abinda take yabo kawai mijinta take yaba. Mijinta, irin halayensa. Ta ce o o o, dama haka halin musulunci yake, haka aka ce ai mana mu mata, haka musulunci yake da waye. Kawai ta shiga musulunci. Kaga wannan ƙarshe da zuwa ya da ya aure ta, ya zo suna debate shi da ita kan ita ta defending ɗin Christianity, shi kuma ya defending ɗin Islam, a yi debate, a yi muƙabala, a ce waye wanda zai rinjaye. Ƙarshe a yi ta yi, ƙarshe su samu matsala, ba a ci riba ba. Amma sai ya dinga gwada mata kyawawan ɗabi'u na musulunci, girmama iyali, mutunta su, yi musu hidima, lallaɓa su, rarrashin su, da ciyarwa, tufatarwa, da kula da harkar lafiyarsu, da gurin zama. Ta ga babu inda ta samu taƙaita daga mijin nan nata, kulawa ba a magana. Da kanta, baya nan, baya gari ba, Alhaji Afirka, ya yi tafiya, yana wani gari, ya yi tafiya. Ta ce to ita kwa me za ta yi in ba ta shiga musulunci ba? Shikenan ta nemi wato kafan social media ta sanar cewa tana so ta yi shiga musulunci. Saboda haka aka ce to shikenan, na zo za mu yi karatu a feji, aka ce gashi za a yi musulunci, za a shiga musulunci. Kawai aka bar karatun, aka aje karatu, aka ce ga abin da ya fi karatu. Ta shiga musulunci, sai aka ba ta dama ta yi magana. Ta ce to ita wanda za ta yi wa jinjina bayan gode wa Allah da ya shirye ta, to sai mijinta. To don haka maimakon ka je kai ta ƙoƙarin gaya wa wanda ba musulmi ba addinin ka da yadda yake da menene da matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam da waye, abin da yafi idan mu'amala ta haɗa ka da shi, gwada masa gaskiya, gwada masa amana, gwada masa alƙawari. Kakan samu yanzu mu a nan Kano State, kakan samu Kiristoci sun buɗe shaguna, kuma Hausawa musulmi su ne suke musu kulan musu da wannan shaguna. To in ka tsinci kanka a irin wannan ƙarƙashin wanda ba musulmi ba, gwada masa halin musulunci, riƙe mishi amana, kulan mishi da dukiyarsa, kula da alƙawari, kakkai mai ƙarya, dinga yin gaskiya a cikin al'amari. Ya ga kyawawan ɗabi'u, ƙarshe ta dalilin ka sai ta wannan kyawawan ɗabi'un sai ya shiga musulunci. Amma ya zo ya amince maka, ka ci amanar shi, ka saci kuɗin shi, ka ɗau kayansa ka siyar, ka riƙe kuɗin, ya ce ka siyar naira kaza, ka zo kana ƙarawa fiye da yadda aka yayi bincike ya ga haka. To ta yaya za ka ce masa kuma kai musulmi ne, kai kuma ka ce kana nuna mai cewa ai kai su in an je kiyama yan wuta ne su, kai ɗan aljanna ne, kaza kaza kaza, kana gaya ya zai fahimci wannan? Haka ba zai fahimta ba. Saboda haka da Allah ƴan uwa, maimakon haka su dinga ƙoƙari suna kiyayewa, su gwada ɗabi'un musulunci su gani. Shine magana. Mu gwada ɗabi'un musulunci mu gani, musulunci zai samu karɓuwa, musulunci zai samu tagomashi, za a so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za a ƙaunace shi, da wanda suke musulmi da wanda ba musulmi ba. Saboda ba wanda zai ji ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in dai mutum ne da insaniya, yana da personality, to ba yadda za a yi ji yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam, yaƙi mai wannan ɗabi'a, babu yadda za a yi. Wanda zai zauna da Yahudawa, yana zuwa duba su rashin lafiya, ba su da lafiya, ya je ya duba su, ya yi rance a gunsu, ya ranta musu, Ai mu'amaloli iri daban-daban tare da su, suna zaune suna addinin su yana addinin su, ba yadda za a yi, ba takura, ba tada hankali, ba yadda za a ce wai har Bayahude yana jin ya fi so ya kawo ƙara gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam akan ya kai ƙara gurin mai gidansa Bayahude, saboda ya san Annabi zai masa adalci sallallahu alaihi wasallam, shi ko wancan mai gidan nasa ba zai mishi adalci ba. To ta yaya ba za mu masala wayannan ɗabi'u ba? Mu masala su ya fi mu je group wanda yake na Musulunci da Christianity, mu je mu ta debate, mu je mu ta abubuwa wanda za su jawo a faɗi magana marar daɗi wadda kuma za ta tada hankalin musulmin duniya a duk inda suke.
Na'am. To mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri, Allah ya bar zumunci, Allah ya kiyaye ka. Ina mai lokacin ya kai da ya kamata mu dasa aya. Da yawa ban cika jimawa da yawa kan social media.
Eh, ai ya fi daɗi in aka ɗan yi awa ɗaya ba.
Haka nan ne.
In aka ƙara samun dawowa sai a kuma dawowa. Ana shirye sanda ake so a dawo sai a kuma dawowa a ci gaba insha Allah.
Insha Allah za mu nemi lokaci ne mu komo mu kuma ci gaba.
Dan yanzu kaga littattafai ne guda biyu na ɗauko su, ga wannan, ga wannan, ko a ba mu biya ba. Da haka sai
Mun zo mu bar batun ita, ai batun yarinya ita mun kare wannan. Da samu nemi lokaci mu zo mu batun muhimmanci Annabi Muhammad su do akwai abubuwa irin yanda ya zama Ya zama da matan shi, irin yanda Wasu mu'jizan da yake da shi.
sai kuma mu dawo mu zo mu kuma sallallahu alaihi insha Allah. alaihi salatu wassalam.
Domin akwai mutane da ba su san wayannan ba kamar Annabi Muhammad.
Gaskiya ne.
Lokacin shi
sallallahu alaihi wasallam.
Wasu irin yanda dai ya zaman shi.
Gaskiya ne.
Matan shi da sauransu, domin
da sahabbansa da
zaman auren mu yau ma da kanshi ba mu yin kwaikwayo Annabi Muhammad sallallahu alaihi
wasallam. Wallahi kam, wallahi kam.
Sai sa yau rabuwa yawa da sauransu. Sai sa Mun nemi lokaci mu zo mu tattauna a kai.
sosai kuwa. Insha Allah, insha Allah ta'ala.
Samu roki addu'a wurin ka, bai haka nan shi mu dasa aya kan shi.
Na'am, to muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara mana san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya azurta mu da kwatanta ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya azurta mu, ya azurta dukkan musulmi da kwatanta ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tsayar da irin wayannan musibu da suke faruwa na wayannan miyagun maganganu, Allah ya tsayar da su daga ko ina albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi, Allah ya karya kafirci da kafirai. Wannan kafa ta Alhaji Afrika duka, da nan social media da can YouTube, wato duk social media din ne, nan Facebook da YouTube da kuma gidan rediyon duka da ake tare duka, Allah tabaraka wa ta'ala ya haɓaka wannan gida. Allah ya yi albarka ga wanda suke jagorancin wannan gida, albarkan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya ƙara sawa musulmi su ta amfanuwa da alkhairai da programs da ake gabatarwa a wannan gida, da ma wanda ba musulmi din ba gaba ɗaya. Wannan gida ya zamo sanadin shiriyar musulmi da wanda ba musulmi ba ma duka, daga cikin abubuwan da maluma suke zuwa suke gabatarwa a wannan kafa mai albarka. Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu, Allah ya dafa mana, Allah ya biya mana dukkan bukatunmu na alkhairi. Dukkan inda ake tashe-tashen hankula a ƙasashen musulmi, Allah ya kawo mana ɗauki, Allah ya yi mana. Muna cikin shekarar zaɓe a Najeriya, Allah tabaraka wa ta'ala ya zaɓa mana shugabanni na gari masu adalci, masu tausayi, masu kishin ƙasa, masu kishin addinin mu na musulunci, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, ma'a salam.
Mun gode ƙwarai, mun gode.
Allah godiya Alhaji Afirka, Allah.
Amin. To mun gode ƙwarai, sai ce daga madadin shehu mu da ya zo muka tattauna, Sheikh Abbas Sadauki, ni ne naku Alhaji Africa na kawo muku shiri daga nan Columbus, Ohio, na ce ku kasance lafiya. Na kuma gode ma duk wanda suka zo kan gidan rediyo duka da kuma kan Facebook da kuma kan YouTube suka zo suka saurare mu kamar yadda kuka saba yin kowane lokaci. To shin ci daga madadin wanda suka shirya wannan shiri duka baki ɗaya, ni ne naku Alhaji Africa na ce ku kasance lafiya. Salamu alaikum.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.